To nan wai a cikin ilimin tasawuf ne. To da Allah muna neman ka bamu dalili na ilimin tasawuf din shi karan kansa. Duniya ce take sauraron ka yanzu duka. Ka bamu dalili na ilimin tasawuf din shi karan kansa, menene dalilin sa? Mecece makamarsa cikin littafin Allah da sunnar manzo Allah? Kafin ma ka kai ga faɗin wata magana. Nan kuma kana cewa duk abin da ya fassara ba haka bane. To shine muke neman ka kawo mana hakan. Amma ka tsaya kana ta zagaye wuri guda. Muna buƙatar ka kawo hakan da kawai sai ka cafi maganar da na kawo, ka ce fassarar ta ta daidai ita ce kaza. Amma a ce wai akwai ilmul batin wa ilmul zahir, Ibnu Hajar ya ce wannan maganar da ka faɗa kafirci ce. Ga Fathul Bari, Ibnu Hajar al-Asqalani mai Bulughul Maram kenan, ya ce duk wanda ya ce a cikin ilimi akwai ilmul zahir, akwai ilmul batil, akwai ilmul batin, akwai zahiri akwai batini, ya ce wannan zindiki ne. Ibnu Kasir ya faɗi wannan cikin tafsirinsa na faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladzina amanu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk wanda yazo yace akwai zahiri akwai batini a musulunci ya kafirta. Sannan kai mana takhrijin hadisin Abi Huraira da ka kawo. Sannan malam, da Allah kada ka ji nauyin abin da zan gaya maka. Kayi wata magana kuma ni ina ganin ban tsananta ba idan nace ƙarya ce da kai wa Imamu Malik. Kace Imamu Malik ya ce man tasawwafa walam yata wane ne walam yata zandaka wane ne tazandaka ko me kace? To wannan dai maganar da ka kawo, da Allah muna buƙatar ka kawo mana littafin da ta zo cewa ga isnadin ta zuwa ga Imamu Malik. Ga littattafan Malikiya muna da su, manya manyan malaman Malikiya. Nan Imam Abi Ishaq ne Ash-Shatibi, Ibrahim ibn Musa Al-Lakhmi, Al-Garnati, Al-Shatibi. Nan Ibnu Asakir ne. Duk nan malamai ne na Malikiya. Ga littattafansu nan, ga Imamun Nawawi nan na Shafi'iyya, duk dai malaman fiqihu. Da haka sai ka gaya mana inda maganan nan take. Nan munazara muke, duniya ce take sauraron ka. Har kawai za ka buɗe baki ka ce wa musulmi Imam Malik ya ce man kaza man kaza man kaza, ka haɗa wani larabci ka faɗi magana, ka faɗi tushenta, muna jiran ka. Kuma ka ce wai akwai ilimi na sirri, akwai ilimi na sirri. To ka kawo dalili daga littafin Allah da sunnar manzo Allah. Akwai ilimin da wai yake na sirri ne, a ɓoye yake. Ka ce dai dalilin ka shine hadisin Abi Huraira. To amma hadisin baka gaya mana wa ya rawaito shi ba, baka kawo malamin ka, kai da kake tambaya ta malami, kai ma baka kawo malami ba. Ni gashi kuma yana ta kawo malamai, ga tsibin littattafan malamai na a gabana. Ba kawo malamin da ya ce wato wani hadisi na Abi Huraira wai fahimtarsa shine wai akwai wani ilimi da aka ɓoye sunansa ilimin sirri a musulunci. Babu wannan, ka kawo malamin da ya faɗi wannan. Ba Shehu Tijjani ba, Shehu Tijjani na san ya faɗa. Ina buƙatar malami na musulunci cikin malaman nan na kowace mazhaba da kake bi cikin mazahibul arba'a, ka kawo min malamin da ya ce akwai ilmul batin akwai ilmul zahir cikin musulunci. Bari in ƙara sama wannan maganar kafin lokaci na ya ƙare. Nan na tsaya inda malam wato Ali Harazimi yake cewa wai an tambayi Shehu Tijjani an haqiqati Shaykhul Wasil ma huwa, wai wane ne a Shaykhul Wasil? Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani wai ya bada amsa akan wannan tambaya da aka yi masa. To bari ku ji amsar. Yace wa amma haqiqatu Shaykhul Wasil, haqiqanin shehin da yayi wusuli, fa huwa allazi rufi'at lahu jami'ul hujubi. Maganan nan ina so ka cafe ta ka kawo min dalilanta. Fa huwa allazi rufi'at lahu jami'ul hujub, wai shine wanda aka ɗauke masa dukkanin hijabai, an kamalin nazar ila al-hadrati al-ilahiyyati nazaran ainiyan tahqiqan yaqiniyan. An ɗauke masa hijabi wai yana ganin Allah da idansa. Wannan fassarar idan ba daidai bace, dan Allah ka fassara ta ka gyara min ita. Lokaci na yayi, to bari na ƙara zan anjima.
Alhamdulillah, kamar yadda malam na faɗa maka magana kamar baka gane ba, kai ta bindin-bindin kuma ka maimaita abin da ka faɗa ɗazu. Ina maka magana akan ilimi da kake magana na tasawuf ɗin nan, ilimi ne na wani ɓangaren malamai da suka yi bayani akai. Ka zo kana neman in kawo maka takharijin hadisin Abu Huraira, inda baka san shi ba, kace baka sani ba, baka taba jin wannan hadisin ba, sai in maka takhariji. Amma baka yi magana cewa wannan hadisin ƙarya kai, ban taba jin sa ba ko ban taba ganin sa a rubuce ba, to kaga sai in maka magana takhariji akai. Idan muka tafi kan maganganun da kake ta yi a cikin Jawahirul Ma'anin nan, ina karanta maka, baka ga malamin da ka karanta Jawahirul Ma'ani a wajensa ba.
Kai ba sufi ba ne, kuma kai ba almajirin sufaye ba ne, ko ba karanta ilimin sufanci ba, da tsaye kai wa larabci kake fassarawa. Duk littafin duniyar nan da kace zaka tare shi ka karanta shi na ɓangaren wasu ilimi, kace zaka yi amfani da shi kai tsaye, to dole zaka shiga batan bakatan da ka faɗa baka fahimta ba, ko kuma ka faɗa abin da ba abin da aka rubuta ba. Gabanin in shiga tambayar da kake yi, kake cewa in kawo maka hujjojin abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ko kuma a ilmance ko a hadisance, suna nan wallahi barkate. Kuma idan zama ta kai mu ba abin da ba za ka ji ba, abin da duk abin da ka karanta nan, amma na ka sani cewa kai ba ɗalibin da kai karatun tasawuf ba ne. Saboda haka tun da na tambaye ka ɗazu a cikin maganganun malaman da ka dogara da su, kake hujja a kansu, ka kafa hujja da su, kace su ne hujja, kuma sun yarda, ka yarda da tafiyarsu, ka yarda da aƙidarsu, ka kawo su Ibn al-Hajar al-Asqalani, su Ibn Kathir, ga shehun ka Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ko ba haka ba? To ina baka shawari akan irin wannan shige-shige da kake yi akan sha'anin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah akwai abin da ya gaya maka a matsayinka na bibbiyinsa, ya maka bayani a cikin littafinsa, wataƙila ko kana da shi ana tunda kana da littattafai, ainihin Majma'ul Fatawi nashi na shi Ibn Taymiyyah. Akwai magana da ya faɗa a sifili na ɗanyo topic ɗin abin ni a takarda na kawo ka yi magana a kansa, shine sifili na 5 shafi kuma na 79. Ga abin da ainihin Ibn Taymiyyah yake karanta maka a matsayinka na kai mabiyinsa. Ya ce wa'alam annan lafza sufiyati wa ulumahum muktalifun fayutalliquna alfazahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzatin wa isharatin tajri fi ma bainahum, faman lam yudakhilhum ala tahqiqi wa nazala ma hum alaihi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasirun. Kaji abin da Ibn Taymiyyah ya ambace ka da shi, kai khasi'i ne kuma kai hasiri ne. Wato ka zama to ka taɓe kuma ka ji kunya akan abin da kake shiga na littattafan sufiya a cikin littafin su na wanda kai ba sufi ba ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya gaya maka. Summa zakara idlaqahum labza ar-ru'yati bit-taqyidi faqala kathiran ma yaquluna ra'aytu Allah, kamar yadda ka faɗa a cikin littafi, ga hujjan nan yana fito a bakin shehinka, ra'aytu Allah yaqulu wa zakara an Ja'far bin Muhammad قوله لما سئل هل رأيت الله حين أبدته قال رأيت الله ثم أبدته فقال السائل كيف رأيته فقال لم تره الأبصار بتحديد الأعيان ولكن رؤية القلوب بتحقيق العيقان ثم قال وإنه تعالى يرى في الآخرة كما أخبر في كتابه وذكره رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا قولنا وقول أئمتنا دون الجهال من أهل الغباوة. Wannan Ibnu Taymiyyah ne yake faɗan wannan magana a cikin littafinsa Fatawa Majma'ul Fatawi nashi. Idan ka duba za ga Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da ganin Allah, amma ya maka tafsiri duk inda ka ji sufi ya ce maka ya ga Allah, to ba yana nufin gani na idanu ba ne, gani ne bil qulubi. Idan a duniya ne, a lahira ne ake iya ganin Allah da idanu. Qur'ani ya tabbatar la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah ba a ganin sa da idanu. Duk da kaji an ce an ga Allah, to in ma an kawo maka basaru, to fahimtar luggar ka ce daban. Basuru na zuciya ake magana akai, ba wai basuru ne na ainihin gani na ƙwayan idanu ba. Saboda ido baya riskan zatin Allah, amma Allah yana riskuwa ne zuciyar bawa, ba abin da ba ta iya ɗaukewa. Kamar yadda ya zo, kamar idan aka maka hadisi kana nuna cewa kana neman ainihin salsalan hadisi, to wannan magana ne na shehinka Shehul Islam, kai ma ka faɗe shi ɗazu, ka kira shi da sunan Shehul Islam Ibnu Taymiyya. Gashi kuma an fitar maka da marja'i wadda aka ɗauko maganan daga cikin littafin. In Allah ya sa a tafiyarka daga Hotoro zuwa Gombe ka zo Bagadaza ka taho da wannan littafi, to ka fito da shi. Amma ina tabbatar maka cewa Jawahirul Ma'ani matuƙar ba kai ba sufi ba ne, kai ba mai ilimin sufi ba ne, kamar ga abin da shehin ka yake faɗa, ka fita daga hanyar sufanci, saboda wani ilimi ne wanda yake koyansa ake yi, kai ko baka koya ba, ka je ka buɗe littafi, ai ko Qur'ani ne Idan ka zo ka shige shi baka koya ba da jin larabci, a lokacin da ka zo fa wailul lil musallin, ai za ka yi wa wani masu sallah wata irin fassara. Saboda me? Saboda ba karatu kai a wajen malami ya fassara maka ba. Ka shiga Jawahirul Ma'ani ne da nufin neman kuskure kai gyara, kuma kai ba malamin da ka kai kuskure ka gyara kuskuren da yake cikin Jawahirul Ma'ani ba ne. Abin da yake sawa kake gani kake ta magana a cikin Jawahirul Ma'ani, ina ta dawo da kai ka ga tushenka, ka tsaya akan tushenka, akan abin da kake kai. Jawahirul Ma'ani littafi ne na wani ɓangaren ilimi, kamar mai maganar tafsiri, wanda ilimin tafsiri ne yazo yana magana akan ilimin hadisi, wanda ilimin hadisi yazo yana magana akan ilimin fiqh, ko wanda ilimin fiqh zalla yazo yana magana akan ilimin hadisi. Dole yanzu kaga na yi magana hadisi na kawo, kace sai na maka takarijin sa ka yadda da shi. Kaga ni kuma a waje na tunda na karanta hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma magana ne aka faɗa, kuma a karance na gani, a littafi na gani, ba ƙarya na ba, ba ƙage na ba. Kaga ba yadda za a yi kai ka zo ka ce in karanta hadisi ka ce kai baka yarda da shi ba. In kuma baka yarda da hadisin ko baka taba jinsa ba, ka tabbatar wa duniya ko mutanen da suke kana cewa duniya ne take jin mu, na san duniya tana jin mu, ka tabbatar da cewa wannan hadisin ni na kage shi ƙarya ne. Ka tabbatar wa duniya cewa ni na kage shi ƙarya na yi shi, ba shi ba ne. Kuma ilimin tasawuf da kake faɗa ba baƙon ilimi ba ne a cikin addini. Ka je ka duba littattafai na ilimi na imaminka Ibnu Taymiyyah, akwai littafinsa Al-Ubudiyya wanda ya akwai ilimin tafsiri a ciki, akwai maganar fana'i, akwai wanda watakila idan ka karanta maganar da Ibnu Taymiyyah yayi akan fana'i, zaka zo kai iddila'i akan maganganun da kake taɓaɓulowa a cikin Jawahirul Ma'ani, kake so ka fahimta kuma ba fahimta zaka yi ba har abada. Sa'an nan kuma ka duba ainihin Manazilus Sa'irina, shi ne ya masa sharhin ainihin Madarijus Salikina, sharhi Manazilus Sa'irina. Wannan idan ka duba duk za ka warke a cikin irin waɗannan maganganun da kake ta surutu a kai, maganar Jawahirul Ma'ani kaza kaza. Idan aka duba maka maganar da Ibnu Taymiyyah yayi ko kuma maganar da aka faɗa akan martabansa shi a cikin ainihin Uqudud Durriya na Ibnu Abdul Hadi, irin maganganu da makamai da aka bawa Ibnu Taymiyyah wanda yake kai shi matsayin ubangiji kasansa, irin makami da aka kai na ainihin wa Ibnu Taymiyyah kansa, aka nuna shi kamar matsayin ubangiji ake ambatan shi. Amma zan ɗauko wasu baitoci, kai ka kawo nassi da hujjan Ibnu ainihin Abdulhadi da ya rubuta waɗannan baitoci akan imaminsa ko malaminsa Ibnu Taymiyyah, a ina ya samo hujja, a ina ya samo wannan. Da nake cewa hujja a kanka ba kuskure ne ba, na san akwai ka, akwai laka, akwai alaika, ba wannan nake nufi kana so kuskuren ta ne, ina nufin a kanka irin maganar da kake yi kake challenging, to sun yi maganganu a kanka, kai za ta zama to hujja da wanda za a kama ka da shi. Ba wai ina nufin na kuskure ne ina son ce laka kuma na ce alaika ba, ba wannan kuskure ba ne. In Allah ya da ba za ka taɓa samu da wannan kuskuren ba, kamar yadda kake ganin kayi karatu ka ta tafi a gaban ka da dai gwargwado mun taɓa abin da muka taɓa na karatu, kuma ina ganin kamar ba ka da wata manasib ko wani muƙala akan matsayi na karatu wanda zan yi kalmar larabci kai ka min gyara akan ta, da izinin Ubangiji ba za ka samu wannan ba insha Allah, iyakan zaman da zai yi da kai. Saboda haka ina jaddada maka cewa maganganu na malamai idan ka ga baka rabu da su ba to ka rabu da su, idan ba za ka iya bin su ba ka bi su, ko kuma ka tafi wajen ahalin ilimi ka yi tambaya a kai, ba da itikadi ko neman jayayya ba. Ba a neman ilimi da nuna isa ko kuma ni zan ukure wannan ba a yaɗa lokaci ko alhamdulillah.
A shi kenan zai mai kawo. Amma miƙa mar
No, sorry.